A cikin shirin za ku ji cewa masana na ci gaba da yin tsokaci bayan da hukumar ƙididdiga ta NBS a Najeriya ta fitar da rahoton da ke cewa an samu raguwar rashin ayyukan yi, musamman a yankunan karkara a ƙasar.
Wannan samar da aikin da NBS ke cewa ana matasa na ƙara samun aiki da sauransu. To ai ba gwamnati ce ta samar musu aiki ba, su ne suka ga kila uwar bari ko kuma tsanani ya kai tsanani.
Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sojan Isra'ila ta yi ruwan bama-bamai a wuraren mayaƙan Hezbollah da ke yankunan kudancin birnin Beirut a yau Talata. Harin ya zo ne sa'o'i kaɗan gabanin ganawar da aka shirya yi tsakanin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da manyan ministocin gwamnati kan ko za a amince da yarjejeniyar tsagaita wuta don dakatar da faɗan da aka shafe sama da shekara guda ana yi. Har-haren na Isra'ila sun ratsa da gine-gine 20 da sojoji suka ce tungar ƙungiyar Hezbollah ce, inda suka gargaɗi mazauna wurin da su fice zuwa wuri mara haɗari tare da kiyaye tazara akalla mita 500. Wannan dai shine adadi mafi girma na gine-gine da rundunar sojin Isra'ila ta yi gargaɗi a ƙaurace masu a tsawon kwana guda na shirin kai hari. Birtaniya na ci gaba da kasancewa cikin shirin kota kwana bayan da mahaukaciyar guguwa ta bi ta afkawa ƙasar a ƙarshen makon da ya gabata, lamarin da ya sanadin mutuwar mutum akalla biyu tare da kawo cikas ga zirga-zirgar kan tituna da kuma jiragen ƙasa. Ambaliyar ruwa ta mamaye ɗaruruwan gidaje a Birtaniya da Wales a ranar Litinin, kuma ma'aikatan jirgin ƙasa da dama sun soke ayyuka bayan da mahaukaciyar guguwar da aka yi wa lakabi da Bart ta afkawa Birtaniya da ruwan sama kamar da bakin kwarya da iska mai gudun mita 80 cikin sa'a guda a ƙarshen mako. An samu zubar ruwan da ya kai inci 5.1 a wasu yankuna, wanda ya sa wasu koguna suka cika makil da ya mai da wasu tituna zuwa hanyar ruwa. Kasar Switzerland na ƙoƙarin ganin ta dakatar da kwararowar bakin haure daga ƙasashen babbar abokiyar hudar kasuwanci ta Tarayyar Turai, a daidai lokacin da karuwa ayyukan yi da tsarin kasuwancin ƙasar mai karɓa haraji kalilan ke mai da batun karuwar jama'a al'amari mai matuƙar muhimmanci amma kuma da sarƙaƙiya. Batun ya taka rawa wajen kawo cikas a tattaunawar da aka yi a cikin 2021 don yin garan bawul ga dokokin da ke tafiyar da harkokin kasuwanci na shekara na dala biliyan 388, sannan tana barazanar sake yin hakan bayan da Brussels da Ban suka sake tattaunawa a watan Maris da nufin kulle yarjejeniya a ƙarshen shekara. Yayin da karuwar yawan mutane da ke gudun hijira ke ƙara rura wutar kiraye-kirayen da 'yan kishin ƙasar Switzerland ke yi na ƙin amincewa da kulla alaƙa da ƙungiyar. Switzerland na neman bullo da wata dokar kariya a cikin yarjejeniyar ƙungiyar EU da za ta ba ta damar kula da bakin haure, kamar yadda jami'an diflomasiya da 'yan majalisa suka bayyana. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomin ƙasar Philippines sun mika sammaci ga ofishin mataimakiyar shugaban ƙasa a yau Talata, inda suka gayyace ta ta amsa tambayoyin masu bincike bayan da ta fito fili ta yi barazanar kashe shugaban ƙasar da matarsa da kuma kakakin majalisar wakilai idan har aka kashe ta a wata makarkashiya da ba a bayyana ba. A jiya Litinin, shugaba Ferdinand Marcos Jr. ya bayyana barazanarta a matsayin wani shiri na aikata laifuka tare da shan alwashin yakarta tare da bin doka da oda a ƙasar a wani artabu da ya kunno kai tsakanin manyan shugabannin ƙasar biyu. Rundunar 'yan sandan ƙasar da sojoji sun nuna fargaba, kuma nan da nan sun ƙara ƙarfafa tsaron Marcos. Mai bawa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Eduardo Año ya ce barazanar ta shafi tsaron ƙasa ne.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a Najeriya, wasu masana na ci gaba da yin tsokaci dangane da rahoton da hukumar ƙididdiga ta NBS ta fitar, wanda ke nuna cewa rashin aikin yi ya ragu a Najeriya zuwa kaso 4.3 a rubu'i na biyu na shekarar 2024. Rahoton ya kara da cewa matasa mazauna karkara sun fi na birane samarwa kansu ayyukan yi.
Sai dai rahoton ya ce matsayin rashin aikin yi tsakanin mata yana nan a inda yake, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Rukayya Basha ta aiko mana daga Abuja.
Rahoton ya ce yanzu masu aikin yi a ƙasar sun karu zuwa kaso 79.5 a rubu'i na biyu na shekarar 2024 daga kaso 77.3 a shekarar 2023. Rahoton na NBS ya kara da cewa rashin aikin yi a cikin biranen ƙasar ya ragu zuwa kaso 5.2 daga kaso 6. Kazalika, rahoton ya ce rashin aikin yin ya ragu tsakanin waɗanda suke da zama a karkara zuwa kaso 2.8 daga kaso 4.3. Sai dai rahoton ya ce yawancin matasan da ke karkara sun rungumi harkar noma da kuma sauran sana'o'in dogaro da kai, abin da ya sa rashin aikin yin ya ragu sosai fiye da matasa mazauna birane da suke jiran gwamnati ta samar musu da aikin yi. Sai dai rahoton ya ce ci gaba da mayar da mata saniyar ware a guraben ayyuka ya sa matsayinsu na rashin aikin yi bai motsa ba daga kaso 5.1. Nan muryoyin wasu matasa 'yan Najeriya ne da suka kammala karatun jami'a kuma suka samarwa kansu ayyukan yi.
Sunana Sharif Muhammad, na kammala makaranta a shekara 2022 a Nile University. To yanzu dai ina sana'ar noma saboda na fahimta in ka tsaya biya gwamnati ko tsaya jiran gwamnati cewa za ka samu aiki, to za ka ɓata lokaci ne, kuma ko ka samu aiki ma ba lalle yana kashe ma wutan da zai tara ma a gaba ba.
Sunana Mustapha Umar, na gama makaranta a shekara ta 2019. Na gama BSc Environmental Science, na zo na yi Masters na a Public Health. Kasancewan rashin aiki da ake fama da shi a wannan ƙasa da muke ciki, mun zo mun rungumi gona, kuma dalilin wannan ya sa ma yau tractor nake tukawa. Abin da bai gaza 30,000 ya sama kana iya samu a rana ɗaya.
Kwamar Kabir Sa'idu Dakata, wanda shine babban daraktan cibiyar wayar da kan al'umma akan shugabanci na gari da kuma tabbatar da adalci, wato KAJA, ya bayyana cewa wannan ƙididdiga abin farin ciki ne, sai dai ya ce hakan baya nuna cewa gwamnati ta koma gefe ta zuba wa lamuran matasa ido kawai.
To wannan ai abin a yi maraba da shi ne. So amma a gwamnati tana da rawar takawa a wannan ɓangaren, shine na a tabbatar da cewar an yi duk ƙudure-ƙuduren da ya kamata a yi domin haɓaka waɗannan harkoki na dogaro da kai na matasa. Ɓangaren rahoton kuma da ya yi maganar cewar ana mai da mata saniyar ware, wannan abin kaico ne, wannan ya nuna cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba.
Hassan Sardauna ɗaya ne daga cikin masu nazartar lamuran yau da kullum, ya danganta hakan da rashin hubbasa daga ɓangaren gwamnati da kuma wahalar rayuwa da matasa suka tsinci kansu a ƙasar yasa suka fara samarwa kansu mafita.
Wannan samar da aikin da NBS ke cewa ana matasa na ƙara samun aiki da sauransu. To ai ba gwamnati ce ta samar musu aiki ba, su ne suka ga kila uwar bari ko kuma tsanani ya kai tsanani, abin da da suke dogaro da shi shine takardar boko da sauransu, wadda kuma a duniyar yau duk duniyar da ta ci gaba an wuce maganan takardar boko. Suka gwammace su koma su kama na duke sana'ar na duke tsohon ciniki. In kina maganan gwamnatin tarayya ne, a gwamnatin tarayya ta kasa mana, domin ai ko da wasu suka samu aikin yin ta hanyar noma da shauransu, gwamnatin tarayya tana ba su wani taki ne?
'Yan ƙasar je na ci gaba da samarwa kansu hanyoyin shigar kuɗaɗe domin fuskantar yadda hauhawar farashin kayayyaki yake a ƙasar babu ƙaƙƙautawa. Rukayya.